يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 37 a sharhi da muke gabatarwa Mukhtasar Shu'ab al-Iman, hadisai da aka ciro daga Al-Jami'u li Shu'ab al-Iman, littafin al-Imam Baihaqi rahimahullahu ta'ala. A yau za mu karasa sharhi akan reshen imani na 26 insha Allah. Za mu ci gaba da shafi na 55, kuma wannan darasin yana ɗauke da bayani akan falalar jihadi. Ya kawo dalili na biyar, dalili na biyar wanda yake tabbatar da falalar jihadi, kasancewarsa a cikin rassan imani. Ya ce wali hadisi Abi Hurairata, kuma saboda hadisin Abu Huraira wanda aka ruwaito, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, fi sahihain. Shi wannan hadisin yana ingantattun littafai guda biyu, Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Su'ila Rasulullah, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mali afdalu, daga cikin ayyuka wani aiki ne ya fi falala? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'imanu billah, shine imani da Allah wa rasulihi da kuma manzonsa. Wato daga cikin ayyuka gaba ɗaya na musulunci, wani ya yi tambaya ga manzon Allah, gaba ɗaya karantarwar musulunci, wani aiki ne ya fi falala? Sai manzon Allah ya ce imani da Allah da manzo, wato kalmar shahada. Ka yarda da Allah, ka gaskanta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan shine aikin da yafi kowane aiki falala, saboda duk wani aiki baya inganta sai ya wannan ya tabbata. Idan babu kalmar shahada, to babu wata ibada da za a karɓa. Faƙila, sai aka ce, thumma maza, sai kuma me? Kala, sai manzon Allah ya ce aljihadu fi sabilillah, sai jihadi a hanyar Allah. Thumma qila, sai aka ce thumma maza, sai kuma me? Kala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hajjun mabrur. Waɗannan abubuwa guda uku haka manzon Allah da kansa ya ba da amsa. Kuma kamar yadda ya faɗa, wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim. Ga Ahlus sunna, baya ga Alqur'ani ba mu da littafin da yafi waɗannan. Saboda haka wannan hadisi hujja ce da ta kai makura. Zaka gan shi a Sahihul Bukhari, babu fadlil hajjil mabrur, hadisin 1773. Yana Sahihu Muslim, babu bayani kaunil imani billahi ta'ala afdalal a'mali, afdalul a'mal, hadisin 83. To kaga annabi ya jera waɗannan abubuwa guda uku. Idan aka ce annabi ne aka yi wa tambaya ya ba da amsa, kaga babu sauran mai korafi. Wani aiki ya fi falala? Kalmar shahada. Sai me? Sai jihadi.
Wannan kaɗai ya isa ka gane darajar jihadi a karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu shakka jihadi yana da falala ba na wasa ba. Idan an ce daga kalmar shahada sai shi, to sai Annabi ya ce sai kuma alhajjul mabrur. Me ake nufi da al-mabrur? Idan ka dubi sharhin hadisin kamar Fathul Bari kenan, a mujallar na 3 shafin 443 shida, ya ɗauko bayanin wani daga cikin masana larabci waɗanda aka yi a duniya. Idan ana batun masana larabci dama in an kira sunansu to an gama. Shine Al-Husayn bin Ahmad ibn Khalawaihi, ibn Khalawaihi min kibarin nuhati, yana daga mafi girman masana ilimin nahawu. Ya rasu a hijira ta 370, wato shekarunsa 1077 rabuwansa da duniya a yau. Shi wannan malamin da aka tambaye shi mai ake nufi da hajjun mabrur, sai ya ce al-mabruru al-maqbulu, hajji da aka karɓa, don ba kowane hajji ne ake karbansa ba. To abin da manzon Allah yake cewa ayyuka mafi daraja daga kalmar shahada sai jihadi sai hajji idan an karɓa. To shi yasa ya kawo mai sharaɗi. Ko jihadin ma ai kaji sai ya ce fi sabilillah, kaga shi ma akwai sharaɗi a tare da shi. To hajjin ma me ake nufi da mabrur? Sai ya ce al-maqbulu, shine karɓaɓɓe. To amma masana larabci babu shakka ba su yi ittifaki game da wannan ma'anar ba. Don haka akwai wani malamin kuma da zaka ga yana cewa ai abin da annabi yake nufi shine alhajju alladhi la yukhalituhu shay'un min al-ismi, hajjin da tun da aka fara har aka kare ba a saba ma Allah ba. To kaga wannan shine hajjin da annabi yake magana akai, shine al-mabrur. In ka ji an ce alhajjul mabrur, to malamai suka ce abin da ake nufi shine hajjin da tun daga farkonsa har ƙarshensa babu zunubi. To wannan fahimtar ma ita ce al-Imam an-Nawawi ya rinjayar, wanda yana daga cikin masana hadisi al-Imam an-Nawawi. To amma shi al-Imam al-Qurtubi, wanda shi ma babban malamin hadisi ne, ya ce al-aqwalu allati dhukira fi tafsirihi, idan da zaka dubi fassarori da malamai suka yi ma ma'anan kalma ta al-mabrur, zaka ga mutaqaribatul ma'ana, ma'anarsu suna da kusanci, ma'anar tana da kusanci. Idan aka ce hajjin da an karɓa, ai saboda ba zunubi ne ko? Saboda haka wanda ya ce hajjin da har aka gama ba a yi zunubi ba, shine a yi karɓaɓɓe, saboda duk mutumin da ya aiki mai kyau Allah zai karɓa. Don haka al-Imam al-Qurtubi yake cewa kusan duk fassarar da malaman lugha suka yi zaka samu dai ma'anar guda ce. Me ake nufi da al-hajjul mabrur? Inna al-hajjul ladhi wufiyat ahkamuhu, shine hajjin da an cika dokokinsa tsaf, an cika dokokinsa, abin da aka ce sunna ne mutum ya tsayar, abin da ya zama dole ne mutum ya kiyaye har zuwa ƙarshe. Wa waqa'a mawqi'an lima tuliba min al-mukallaf ala al-wajhi al-akmal, hajjin da ake buƙatar musulmi yayi mai cikakken kamala, to sai zama mutum ya dace da wannan hajjin. To babu shakka abin da ka yi idan ka yi hajji da ya zama karɓaɓɓe, to ladan da kake samu a wurin Allah, banda Allah babu wanda ya san yawan shi. Kaga annabi ya ce in ana batun aiki mafi daraja babu wanda ya fika daga kalmar shahada sai almujahid. To amma akwai riwaya da aka samu wanda take gwada shi da kansa manzon Allah ya fassara abin da ake nufi da alhajjul mabrur, hadisin Jabir. Domin a wannan hadisin na Abu Huraira annabi fassara abin da yake nufi da alhajjul mabrur ba. Shi yasa malamai suke ta korafi, ana ta ƙoƙarin saka fahimta. Shine Ibn Hajar ya ce to amma idan muka koma al-Musnad muka ɗauko hadisin Jabir bin Abdullah, sahabbai sun tambayi annabi, tunda ya Rasulullahi, tunda ka ce alhajjul mabrur shine ke bin jihadi ta wajen falala, ma birrul hajji, to menene albirru ga aikin hajji? Sai manzon Allah ya ce it'amu ta'ami wa ifsha'u salami. Idan ka tafi aikin hajjin kai ta ciyar da mutane abinci, Kuma kai ta gaisuwa da mutane, wato kar kai faɗa da kowa har a gama. Ka ciyar da abinci, ka zauna lafiya da mutane, to wannan hajjin naka shine almabrur. Kaga kenan ɗauki wannan kalma ta albirru ta ɗauki ma'anan kyan hali, kirki. Wato hajji ne ya tarar da halin kirki, ya zama kai mai kirki ne. Don haka in ka dubi abin da Larabawa suke yi, duk wanda ya tafi aikin hajji zai gani, mutum zai kawo abinci tirela guda ya rabar ma alhazai. Mutum zai zaka ga idan kai kana yanka rago guda, shi kuma tirela zai kawo na raguna ko raƙuma. Gaba ɗaya ya kawo su ne don ya soke. Kuma in ka dubi hajjin manzon Allah, hajjin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi yana daga abin da ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho da raƙuma guda 100, wanda raƙumi ɗaya isa, amma raƙuma 100 manzon Allah ya soke, sai da ya soke 63 da hannunsa, ya ce masa Ibn Ali ka ƙarasa sauran. To kaga Annabi ya fassara mana alhajjul mabrur ta kalmarsa, ya fassara kuma ta aikinsa, ta kalmarsa hadisin Jabir. To sai dai abin da Ibn Hajar yake cewa wannan kuma riwaya tana da rauni, shi yasa kaga malaman luga suka samu daman yin magana. Falau sabata lakana huwa almuta'ayyan duna ghairihi. Da dai hadisin Jabir ya tabbata, to da babu sauran kuma wata fassara. Idan an ce menene alhajjul mabrur, sai ka ce hajjin da aka yi tare da halin kirki, aka dinga kyauta ko sadaka, ana taimakon mutane da abinci. To shine ya ce fa fi hadha tafsirul murad bil birri fil hajji, wanda ya faɗa a wurare daban-daban a cikin Fathul Bari. Zaka gani a mujallar na 5 shafi na 8 inda yake magana akan albirru. To babu shakka wannan hadisin wanda malamin ne ya kawo mana a littafin nan, muna magana akan matsayin jihadi. Me matsayin jihadi? Sai kawo hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah da bakinsa ya bayyana aiki mafi falala bayan an masa tambaya. Aiki mafi falala shine imani da Allah da manzo, sai jihadi fi sabilillah idan ya inganta. To sai dai wannan tambayar da kuma irin wannan bayani ba mutum ɗaya ya ruwaito ba. Kaga ya kawo hadisin Abu Hurairah ne kadai. To amma sahabbai da suka ruwaito hadisin suna da dama, ba Abu Hurairah ne kadai ba. Da aka samu sahabban Annabi Muhammad kamar mutum shida waɗanda sun ruwaito waɗannan hadisai daban-daban. Akwai na biyu shine sahabi da ake kiransa Abdullah bin Hubushi al-Khas'ami. Abdullah bin Hubushi al-Khas'ami, Allah ya kara masa yarda. Yace inna Nabi sallallahu alaihi wasallam su'ila, an tambayi Annabi Muhammad, ayyul a'mali afdalu, daga cikin ayyuka wani aiki ne yafi falala? Kaga yayi kama da hadisin Abu Hurairah, ai dan shi ma haka ya faɗa, ayyul a'mali afdalu. Hadisin Abdullah bin Habashi shi ma haka ya ce, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kala sai manzon Allah ya ce, imanun la shakka fihi, imani wanda babu shakka a tare da shi. Allah ya mana arziki da irinsa. Ka tabbata imaninka baka kokonto. Idan aka kawo maganar Islam, kai tsaye ka tabbata gaskiya ne, kar ka yadda shaidan ma ya shiga zuciyarka. Idan aka samu imani wanda babu shakka a tare da shi, wannan shine aiki mafi falala. In ka dubi wannan amsar da Annabi ya bayar a hadisin Abdullah bin Hubushi, yayi kama da amsar da Annabi ya bayar a hadisin Abu Huraira, domin Annabi ya ce al-imanu billah wa rasulihi. Nan kuma fa Annabi ya ce imanun la shakka fi, duk dai akan imani. To sai manzon Allah ya ce wa jihadun la gulula fihi, da kuma jihadi wanda ba a yi sata ba a ciki, ba a yi satar ganima ba, wa hajjatun mabrura, da kuma aikin hajji na ƙwarai. A wannan hadisin kaga Annabi ya haɗa abu uku ɗin gaba ɗaya daidaita matsayinsu. Maimakon a wancan hadisi na Abu Huraira Annabi na cewa summa summa, amma a wannan Annabi ya haɗa su. Imanun la shakka fihi Wa jihadun la gulula fihi wa hajjatun mabrura. Kaga ya hada abu uku. Kaga kenan annabi ya nuna darajar jihadi da darajar kalmar shahada matsayi guda ne. Haka nan idan mutum ya dace da aikin hajji na ƙwarai. To sai aka mar tambaya, fa ayyu salati afdalu, daga salloli kuma wata sallah ce tafi falala? Kala, sai manzon Allah ya ce tulul qunuti, sallar da aka daɗe a tsaye. Wato dadewar tsayuwa ya fi yawan raka'o'i. Wannan yana cikin hujjojin malamai da suke ganin ka daɗe a tsaye ya fi a ce ka yawaita raka'o'i. Kuma in ka dubi sallar annabi haka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wuce raka'a 11 a dare, amma fa kowace raka'a kar ka tambayi tsawonta, kar ka tambayi tsayinta. To don haka da aka tambayi annabi wace sallah ta fi, sai ya ce sallar da aka daɗe a tsaye. To sai aka ce, ya Rasulullah, fa ayyu sadaqati afdalu, sadaka kuma wace ce tafi falala? Sai manzon Allah ya ce juhudul muqilli, ƙoƙari, dagewar mai kaɗan, dagewar mai kaɗan. Kana da shi kaɗan ne, amma duk da ka daure ka cire ka bayar. Ba wanda yake da dukiya mai yawa ya ɗebo ya bayar ba, ba shine sadakarsa ta fi falala ba. Sadakar da ta fi falala ita ce talaka wanda ya zama abin da yake da shi kaɗan ne kuma ya ɗauki wannan kaɗan ɗin ya bayar. To kaga wannan ya fi, don hadisin shi ma ya inganta. Yana Sahihun Nasa'i, hadisin 2526. Kaga a hadisin Abdullahi bin Hubushi annabi ya daidaita ayyuka guda uku ɗin nan gaba ɗaya. To sai mutum na uku shine Abu Zarr al-Ghifari, shi ma haka. Shi Abu Zarr al-Ghifari cewa yayi sa'altun nabiyyi, na tambayi annabi Muhammad. To kaga kenan su waɗancan kama Abu Huraira, kama Abdullahi bin Hubushi ba su bayyana mai tambayar ba, ba mamaki Abu Zarr ɗin ne, ba mamaki wani ne. Amma dai ba shakka an yi ma annabi irin wannan tambayan ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Misalinsa shine hadisin Abu Zar al-Ghifari ya ce ni da kaina na tambayi annabi Muhammad ayyul amali afdalu, wani aiki yafi falala? Kala, sai annabi ya ce imanun billah. Kaga har yanzu dai an dawo amsa guda. Aikin da yafi falala shine imani da Allah. Sai annabi ya ce wa jihadun fi sabilihi, da jihadi a hanyarsa. Kaga annabi ya hada su su biyu, bai hada guda uku ba. A wancan hadisin ya hada ukun, amma a wannan fa da imani da jihadi ya daidaita su. To sai na tambayi annabi fa ayyur riqabi afdalu, daga cikin bayi idan zan yanta bawa, ladan yanta bawa ba ɗaya ba ne. Shi yasa yake tambaya wani bawa ne in na yanta shi zan fi samun lada. To sai annabi ya ce a'ala ha samanan, shine bawan da yafi yawan kuɗi, yafi tsada, wa anfasuha inda ahliha, kuma bawan da yafi daraja a wajen mai mallakansa. Idan mutum yana da bayi, akwai bawan da yafi son shi, to ‘yanta wannan bawan yafi daraja. Idan mutum yana da bayi, akwai bawan da yafi tsada a zamanin da ake cinikin bayi kenan. Domin kamar da kasan dabbobi ne, wannan dabbar kuɗinta daban, wancan daban, haka ‘yan adam ake cinikinsu. Za ka samu wani kuɗinsa ya fi na wani. To haka ladarka idan ka ‘yanta bawan da ya fi daraja, ladarka ta fi yawa akan bawan da ka ‘yanta wanda ba shi ne ya fi daraja ba. Hadisin Abu Zar Gifari shi ma muttafaqun alai, yana Sahih Bukhari, babu ayyur riqabi afdalu, hadisin 2382, da kuma Sahihu Muslim, babu bayani kaunin iman billah afdal al-a'mal. Shi al-Imam Muslim ya kawo su a wuri guda, hadisin 84. Kaga mun samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum uku: Abu Huraira, Abdullah bin Hubushi al-Khas'ami, ga kuma Abu Zarrin al-Ghifari. Na huɗu fa Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Abdullah bin Mas'ud shi labaran da ya bayar kashi biyu ne. Na ɗaya ya ɓoye magana. Inna rajulan, ya ce wani mutum ne, sa'alan nabi, ya tambayi annabi, ayyul a'mali afdalu, daga cikin ayyuka wani aiki ne fi falala? To bari ka ji amsa kuma a wannan riwaya ta Abdullah bin Mas'ud. Manzon Allah ya ce as-salatu li waqtiha, yin sallah akan lokaci. To ana cewa kan lokaci a wannan riwayar kenan. Birrul walidaini, sai kirki ga iyaye.
Thumma al-jihadu fi sabilillah, sannan jihadi a hanyar Allah. To kaga gaba ɗaya an kawo jihadin ya koma baya, duk da cewar a waɗancan riwayoyin an samu jihadi ya samu daraja ƙwarai, don har ma an daidaita shi da kalmar shahada. Wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Daraqutni, Al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, Sahih Ibn Khuzaima, Sahih Ibn Hibban, As-Sunan al-Kubra na al-Imam Baihaqi. Duk wannan riwayar ta zo. Kaga a riwaya ta farko abin da ya faɗa. Sannan kuma akwai riwaya da yake cewa inna nabi sallallahu alaihi wasallam su'ila ayyul a'mali afdalu, an tambayi annabi wani aiki yafi falala. Maimakon annabi ya ce sallah akan lokaci, sai ya ce as-salatu li awwali waqtiha, sallah a farkon lokaci. To kaga sallah a farkon lokaci ai ya bambanta a ce ai sallah akan lokaci, saboda idan baka yi sallah akan lokaci ba Allah ba zai ma karɓa ba. Dole ka yi sallah akan lokacinta, kuma lokaci dama Allah ya riga ya faɗa. Shi yasa ake cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Akwai farkon lokaci, akwai ƙarshen lokaci. To idan aka ce as-salatu ala waqtiha li waqtiha, dan ya zo da riwaya kashi uku. As-salatu li waqtiha, ai sallah akan lokaci. Kaga kenan ko da a ƙarshen lokaci ne kai sallan, kai babban aiki. Amma a wannan riwaya ta biyu sai ta nuna abin da annabi yake nufi shine kai sallan a farkon lokaci. Kuma ba shakka wannan ita ce riwaya da ta samu dalilai da dama waɗanda suke tabbatar da manufar manzon Allah. Mutumin da zai sallah a farkon lokaci ya fi wanda ya sallah a ƙarshen lokaci. To wannan na farko kenan. Kaga a wannan riwayar wanda ba ta Sahih Bukhari da Muslim, kamar yadda na ce ashabu sunan su suka riwaita wannan riwayar. Abdullah bin Mas'ud ya ki faɗan waye tambayan, ya ce sa'ala rajulan, inna rajulan sa'ala nabiyya. Amma hadisin da ya zo muttafaqun alai, shi ma akwai riwayar al-Imam Bukhari da Muslim na hadisin Abdullah bin Mas'ud, yana Sahihu Muslim, babu bayani kaunil iman billahi ta'ala afdal al-a'mal, hadisin 123, da kuma Sahih Bukhari inda al-Imam Bukhari yake fassara suratul Falaq, qul a'udhu bi rabbil falaq. Akwai tafsirin da al-Imam Bukhari ya mar, hadisin 7006, sai kawo hadisin Abdullah bin Mas'ud. Kaga muttafaqun alai, yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim. A wannan riwayar da ita ce mafi inganci daga Abdullah bin Mas'ud ya ce sa'altu Rasulallah, na tambayi manzon Allah. To kaga yanzu ya fito fili. A wancan riwayar ya ce wani mutum ya yi tambaya, ba mamaki kuma wani mutum ne ya tambaya, saboda aka yi ba da labarin wancan. Amma a wannan riwayar ya ce shi da kansa ya tambayi manzon Allah, kamar yadda Abu Zar al-Ghifari shi ma ya faɗa. Ayyul amali afdalu, wani aiki ya fi falala ya Rasulallah? Sai manzon Allah ya ce as-salatu li waqtiha, ayi sallah akan lokaci. Kaga amsar da annabi ya bashi, sabanin amsar da annabi ya ba mu Abu Zar al-Ghifari. Qultu, sai nace summa ayyu, sai wanne? Qala, sai annabi ya ce birrul walidaini, kirki ga iyaye. Qala qultu summa ayyu, sai wanne? Sai annabi ya ce al-jihadu fi sabilillah, jihadi a hanyar Allah. To kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara gabatar da sallah, sai kirki ga iyaye, to sannan kuma jihadi, wanda ya dace da wancan tambayar da wani mutum ya mar, hadisin Abdullah bin Mas'ud har yanzu. Shine Abdullah bin Mas'ud ya ce fama taraktu astaziduhu, ban bari ba ina ta neman ƙarinsa, ina neman ƙarin bayanin annabi. Fama taraktu astaziduhu, ban bar neman ƙari ba, illa ir'a'an alaihi, face tausayi ga manzon Allah. Wato in ba dan yana tausayin annabi ba, shine ir'a'an alai, wato rifqan bin nabi sallallahu alaihi wasallam. In ba dan yana tausayin annabi ba da sai ya tamar tambaya, sai wanne, sai wanne, sai wanne, annabi ya ta faɗa, to amma sai ya tausaya. Wato wannan shi yake nuna cewa shi yanda ya kamata a ce malami ya tausaya ma ɗalibi, shi ma ɗalibi ya kamata me ya tausaya wa malami. So kar ka zama mai yawan tambaya. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud ya ce saboda tausayin manzon Allah sai na bari daga guda uku ɗin nan sun ishe ni. Ta riwaya ta al-Imam Bukhari fa Da yana babu fadli salati li waqtiha, babi musamman Imam Bukhari ya masa falalan kai sallah akan lokaci, hadisin 504 ya ce lawistazattuhu lazadani. Wannan yana Sahih Bukhari. Abdullah bin Mas'ud ya ce da na nemi ƙarin annabi wallahi da zai ƙara min. Me yake karanta da mu? Wato annabi yana dauriya game da jahilcin mai tambaya. Kaga kenan Abdullah bin Mas'ud da zai ci gaba da tambayoyin sai wanne sai wanne, annabi zai ta bashi amsa. Yace lawistazattuhu lazadani. To akwai riwayar da ta zo a Sahih Muslim, dan al-Imam Muslim ya kawo hadisai na Abdullah bin Mas'ud daban-daban, wannan riwayar kuma a jere hadisan 84. Wannan riwayar kuma ya ce qultu, na ce ya nabiyallah, ya kai annabin Allah, ayyul a'mali aqrabu ila aljannati. To kaji tambayan kuma ta canza tsari. Wani aiki ne yafi kai mutum kusa da gidan aljanna? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu ala mawaqitiha, sallah akan lokutanta. Kaga wannan shi ya nuna ashe ba farkon lokacin ba. Abinda zai kai ka kusa da aljanna nan da nan shine ka riƙa sallah akan lokaci. Kar ka yadda lokaci ya wuce ba kai sallah ba. Kuma gaskiya ne, saboda ai mutumin da duk yake sallah kamar yadda hadisi ya tabbata, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayhi bin nawafil. Wato idan kana so ka kusanci Allah to za ka tsai da farilla ne. Wannan shine abu na farko. Amma nafila yana daɗa sa ka je kusa da Allah. Wanda ya je kusa da Allah shi yake samun aljanna. Ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne yafi kusantar da mutum ga aljanna? Sai annabi ya ce yin sallah akan lokuta. Lokuta, ashe ba sallah ɗaya ba. Qultu, sai na ce wa maza ya nabiyallah, da kuma me? Kala, sai annabi ya ce birrul walidaini, kirki ga iyaye. Qultu, sai na ce wa maza, da kuma me ya nabiyallah, ya kai annabin Allah? Sai annabi ya ce aljihadu fi sabilillah. To wannan hadisi na Abdullah bin Mas'ud shi ya fassara mana abin da ake nufi da falala. Kaga duk waɗancan riwayoyi ana cewa wani aiki ya fi falala. Me ake nufi da falala? Aikin da zai kai ka aljanna nan da nan. Kaga wannan ma annabi ne da kansa ya fassara. Annabi ya fassara mana abin da ake nufi da mafi falala. Aiki mafi falala shine aikin da nan da nan ya kai mutum aljanna. Allah ka samu dace da su. To akwai riwaya da ta zo a Sahih Muslim har yanzu, hadisin 85 yana gaban wancan. Abdullahi bin Mas'ud ya ce sa'altu Rasulallah, na tambayi manzon Allah, ayyul a'mali ahabbu ila Allah. To kaji kuma tambayan ta canza tsari. Daga cikin ayyuka wani aiki Allah ya fi so? To kaga nan ma har yanzu ya fassara mana abin da ake nufi da falala. Idan aka ce aiki mafi falala, aikin da nan da ne ya kai ka aljanna, aikin da Allah ya fi so. Kuma wannan ba duk annabi ne ya faɗa. Kuma Abdullah bin Mas'ud shi yake canza tambayar saboda ya fahimci abin da annabi yake nufi da afdalu. Me ake nufi da mafi falala? Sai ya sake tambaya annabi ya ce, ya Rasulullah, wani aiki ya fi kai mutum aljanna? Sai annabi ya bashi nafsul jawab. Wancan amsa ta farko annabi sake gaya mar. To sai sake dawa ya ce, to ya Rasulullah, wani aiki Allah ya fi so? Sai annabi sake bashi amsa, as-salatu ala waqtiha, kai sallah akan lokaci. Sai na ce summa ayyu, sai wanne? Sai annabi ce summa birrul walidaini, kirki ga iyaye. Summa ayyu, sai na ce sai wanne? Sai annabi ce summa al-jihadu fi sabilillah. Kaga Abdullahi bin Mas'ud sai ya gane. Wannan wata hikima ce ta gane ma'anar kalma da ta fito daga bakin manzon Allah. Annabi ya ce mafi falalan ayyuka, to ba za a iya sanin me ake nufi da falala ba, sai ya mata tambaya, to wani aiki ne ya fi saurin kai mutum aljanna? Sai annabi ya bashi wancan amsa, sai ya gane ashe abin da ake nufi da mafi falalan ayyuka shine aikin da nan da nan ya kai ka aljanna. To sai sake tambayansa wani aiki Allah ya fi so, sai sake bashi wannan amsar har yanzu. Kaga sai ya nuna cewa abin da ake nufi da aiki mafi falala shine aikin da Allah yana so. To sai mutum na biyar shine Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Abu Sa'id al-Khudri Shi ma ya ba da labari irin Abu Huraira da Abdullahi bin Hubushi, ƙila an yi tambaya, kaga bai faɗi waye tambayan ba, ya Rasulallah, ayyun nasi afdalu, daga cikin mutane waye ya fi falala? To bari ka ji amsa kuma. Wannan hadisin Abu Sa'id al-Khudri, fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, mutumin da ya fi falala mu'minun, mutum ne mumini, mujahidun fi sabilillah, mai jihadi a hanyar Allah, bi nafsihi wa malihi, yana jihadin da ransa kuma yana jihadin da dukiyarsa. Kaga in ka lura amsar ta yi kama da waɗancan, don an ce mumini, kaga ya samu imani kenan. Kaga ya dace da amsar da annabi ya bayar a hadisin Abu Huraira da hadisin Abdullahi bin Hubushi da duk riwayar da aka samu. To sai annabi ya ce mumini mai jihadi. Kaga ka haɗa abu biyu, wallahi duniya babu wanda ya fi ka, in ji manzon Allah. Wanda ya fi daraja shine mutumin da ke da imani kuma mujahidi. Sai annabi ya ba mu bayanin da ya kamata a ce mun gane, don ba mu buƙatar fassarar wani malami. Me ake nufi da jihadi? Sai annabi ya ce bi nafsihi wa malihi. Wallahi ka yi ƙoƙari ka ɓadda dukiyarka a hanyar Allah, za ka tashi a lahira cikin mafi darajar bayin Allah. Tunda ka riga ka yarda da Allah, ka yarda da annabi Muhammad, to ka salwantar da dukiyarka a hanyar Allah, an gama. A duniya babu ɗan adam da Allah ya fi so fiye da kai, in ji manzon Allah. To shine sai mai tambayar ya ce, summa man, sai waye? Kala, sai annabi ya ce, to mu'minun, shi wannan kuma mumini ne, amma kuma fi shi'ibin, ya bar gari ya koma kan tsauni, matsatsin duwatsu, mina shi'abi, ya daina zama a gari, ya daina zama a ƙauyuka, ya koma zama a daji. Me ya kai shi daji? Manzon Allah ya ce ya taƙi Allah, saboda ya kiyaye Allah, wa ya da'un nasa min sharrihi, saboda mutane su tsira daga sharrinsa. Manzon Allah ya ba da wannan amsa. Kuma wannan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri shi ma fa riwayar muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, afdalun nasi mu'minun mujahidun fi bi nafsihi wa malihi fi sabilillah. Babi guda al-Imam Bukhari yayi, babi wanda annabi da kansa ya bayyana mutumin da ya fi daraja a musulunci karkab shine wanda ya yi imani da Allah kuma yana batar da dukiyarsa ta wajen hidima ga addinin Allah. Kaga da ka ce ai to ai ba a jihadi, sai annabi ya fassara bi nafsihi wa malihi, ya yi jihadi da ransa, ya jihadi da dukiyarsa. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadlil jihadi war ribat, hadisin 1888. Akwai riwaya da aka samu ta Abu Sa'id al-Khudri wanda yake cewa qala rajulun, wani mutum yayi tambaya har yanzu, wanda duk hadisin mutum guda ne, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ayyun nasi afdalu ya Rasulullah, daga mutane wa yafi falala? Sai annabi ba da wancan amsa, mu'minun mujahidun bi nafsihi wa malihi fi sabilillah. Mutum ne yayi imani da Allah, yana jihadi da dukiyarsa da ransa. Thumma man, zaka ce to sai wa? Sai annabi ya ce thumma rajulun mu'tazilun, sai mutumin da ya ƙaurace ma gari, ya koma shi'ibin min shi'abi, ya koma matsatsin dutse, yana zama a kungurmin daji, ya abu da rabbahu, yana bautar Allah, wa ya da'un nasa min sharrihi, yayi watsi da mutane saboda kar mutane su cutu da shi. To wannan malamai suke cewa annabi ya faɗa ne saboda bayanin ƙarshen duniya, ba farkon duniya ba. Shi yasa kamar in ka dubi sharhin al-Imam Muslim, manzon Allah yake ce, wato wannan abin da annabi ya faɗa, al-Imam Nawawi ya ce hadha amun makhsusun, wato haza min afdalin nasi, ba wai huwa afdalun nasi ba. Wa illa aslan abin da malamai suka tabbatar, al-ulama'u afdalu. A duniya babu wanda darajarsa ta kai ta malamai, wa kadha siddiqun, da kuma as-siddiquna as-salihun, wanda alqur'ani ya jera kama ja'at bihi al-hadis, wanda an samu hadisai da yawa. To waɗannan riwayoyi na mutum biyar kenan, wanda sun kai, babu shakka sun kai mutum shida. Wannan dukkansu Guda biyar da na ƙirga sun inganta daga Annabi Muhammad, kuma galibin su ma muttafaqun alaiha. Za ka samu a Sahih Bukhari, za ka samu a Sahih Muslim. To a nan mutumin da bai san tsarin karantarwan Annabi Muhammad ba, sai ya ɗauka to Annabi yana tufka da warwara. Ba haka ba ne. Manzon Allah bai taɓa tufka da warwara ba. Ba a taɓa samun maganar Annabi ta warware maganarsa ba. Sai dai a samu kai baka fahimci maganar shi ba. Ya za mu yi mu haɗa waɗannan hadisai? Wani hadisin Annabi yana gabatar da kalmar shahada, sannan sai a kawo jihadi. Wani hadisin fa Annabi yana gabatar da sallah gaba ɗaya, ita ce gaba akan lokaci. Wani hadisin kuma zaka ga jihadin nema a farko. Ya za a yi haɗa su? Shine sai malamai suka yi sharhi a kai. Wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda ya karantar da mutane ba wai kamar yadda muke karantarwa a yanzu ba ne. Mutane su taru Annabi yana karantar da su. Manzo Allah yana karantar da mutum gwargwadon imaninsa. In ka zo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to sai Annabi ya karantar da kai gwargwadon imaninka, kai ba sai ka gaya mishi ba don ya ga zuciyarka. Allah ya riga ya nuna mar ƙoƙarinka a addini. Tunda ya ga ƙoƙarinka sai ya ɗora ka akan abin da ka riga ka wuce, sai a ɗora ka akan abin da baka cin masa ba. Wanda kuwa bai cimma muhimman ba, to sai Annabi ya ɗauko maganan tun daga farko. Allah ya samu gane. Kuma babu shakka duk wani malami zai faɗa maka haka Annabi ke karantarwa. Za ka samu wannan sahabi ya zo ga abin da Annabi ya gaya mar, wancan sahabi ya zo ga abin da Annabi ya koya masa. In ka dubi Mirqatul Mafatih, mujallar nabi shafin 509, Almula Aliyu Alqari haka yake faɗa, ya ce wajhu tawfiqi annahu alaihi salatu wassalam ajaba li kullin bima yuwafiqu garabahu. Annabi ya amsa ma kowa daidai abin da yake buƙata, wa ma yurghibuhu fihi, abin da Annabi yake so ya kwadaitar da shi, sai ya baka amsa daidai wannan aikin naka, daidai halinka. Wa laqad yaqulu ar-rajulu, kuma bisa ga asali ma a larabci mutum yakan ce khairul ashiya'i kaza, ai duniya ba abin da yafi kaza, ai kamar da Hausa ne, ai ba abin da yafi kaza, ka faɗa ne a daidai wannan lokaci, amma ba shakka akwai abin da yafi shi. Ko la yuridu tafdilahu fi nafsihi ala jami'il ashiya, za a ce ai ba abin da nake so kamar kaza, zaka ji mutum ya faɗi wannan, alhali akwai abin da yake so wanda ya fi wannan, to amma ya faɗi wannan a daidai wannan gabar abin da ya fi so shi wannan abin, amma idan an dubi rayuwarsa ba shine kaɗai ya fi so ba. To Larabawa suna da wannan tsari, kuma ko a Hausa hakan yana tabbata. Walaƙad yaqulu ar-rajulu khairul ashiya'i kaza, a ce ba abin da yafi alkhairi kamar kaza. Ko mutum ya ce kama yuqalu fi mawdi'in yuhmadu fihi sukut la shay'a afdal min as-sukuti. Aliyu Alqari ya ce zaka dai an ce kai ba abin da yafi shiru daɗi. To ai ya dace da wurin da ake son a yi shirun ne ko? Amma kuma wani gurin zaka je an ce ai la shay'a afdalu min al-kalami, ai ba abin da yafi mutum ya fito ya faɗi gaskiya, saboda in kai shirun sai a cuce ka. Ashe kenan kowace magana tana dacewa da gabarta. Don haka kowane mutum Annabi ya gaya mar gwargwadon ƙarfin imaninsa da kuma abin da zai iya. To akwai abubuwa kamar guda uku. Na ɗaya, wannan yana daga al'amarin jihadi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, falalarsa tana da alaƙa da aikin hajji. Ya kamata mu san da wannan domin mutane da yawa ba su sani ba. Da jihadi da aikin hajji suna da kusanci sosai, kamar yadda kaga a wannan hadisin na Abu Huraira ya kawo summa maza aljihadu fi sabilillah, summa maza hajjun mabrur. Hajji ya zo bayan jihadi. Kar ka ɗauka wai magana Annabi ya yi ta ne kawai, babu shakka suna da alaƙa ba na wasa ba. Don haka Annabi ya tabbatar mana a aikace bayan ya faɗa mana ta maganar shi, don wannan hadisin ta maganar Annabi kenan. To sannan kuma Annabi ya tabbatar a aikace.
Mun karanta wannan ma a darasin Al'adabul Mufrad, hadisin 232, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Aisha ta ce, qultu, ni ne na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, alan nisa'i jihadun? Shin jihadi yana kan mata kamar yadda yake kan maza? Kala, sai Annabi ya ce, na'am, ƙwarai kuwa. Akwai jihadi yadda yake kan maza yana kan mata, amma alaihinna jihadun la qitala fihi. Su jihadin su babu fada. Sai Annabi ya ce, alhajju wal umra. Jihadin mata shine hajji da umra. Ashe kaga Annabi ya tabbatar akwai alaka tsakanin hajji da kuma jihadi. Shi yasa Aisha take tambaya, shin mata za su ji jihadi? Sai manzon Allah ya ce, ƙwarai ko suna da jihadi, amma jihadin su ba wanda za a je ana faɗa ba ne. Don haka jihadi da za a tafi, ko da shike mace na iya zuwa, ba wai an hana ba ne, don mata suna zuwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai waje ba a kansu ba, kamar da manzon Allah ya faɗa. Don Aisha ta tambaye shi, alaihinna jihadun? Sai manzon Allah ya ce, na'am, alaihinna jihadun. Sai Annabi ya ce, la qitala fihi, ba shakka jihadi ya wajaba a kansu. To sai Annabi ya ce, amma jihadin babu faɗa, shine alhajj wal umra. Hadisin yana al-Musnad, yana Sunan Ibn Majah, babul hajji jihadun nisa'i. Su al-Imam Abu Dawud, al-Imam Ibn Majah haka yayi babi, al-hajju jihadun nisa'i, hajji shine jihadin mata, hajji shine jihadin mata, kuma isnadin hadisin ingantacce ne. To wannan riwaya guda kenan, bare ma hadisin ya zo a Sahih Bukhari, ya al-Imam Bukhari ya kawo shi yana babu fadlil hajjil mabrur, hadisi na 1520. Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha annaha qalat, tace, ya Rasulullah, wannan riwayar al-Imam Bukhari kenan. Qultu, ni ne na tambayi Annabi nace, ya Rasulullah, ala nagzu wa nujahidu ma'akum, shin ba ma fito mu tafi yaƙi tare da ku ba? Faƙala, sai Annabi ya ce, a'a, lakinna ahsanal jihadi, dan akwai wasalin da ya zo lakunna ahsanal jihadi, amma lakinna shi ma ya zo. Wato Annabi yake cewa a'a, ba za ku je ba, amma ku sani ai jihadin da ya fi falala, wa ajmaluhu, jihadin da ya fi kyau, sai Annabi ya ce alhajji, shine aikin hajji. Kaga a wannan hadisin sai manzon Allah ya gabatar da aikin hajji akan me? Akan jihadi. Da Annabi yake bayani ga Aisha, wanda shine abin da Almula Aliyu Alqari yake faɗa mana, Annabi yana ba da amsa la'akari da mai tambayan. Ita Aisha tana tambaya, ba ma je jihadi ba mu mata, mu riƙa jihadi tare da ku ya Rasulullah? Sai manzo Allah ya ce, a to ai ku kuna da jihadin da yafi kowanne, ahsanal jihadi wa ajmaluhu, mafi kyawun hajji kuma mafi, wato mafi kyan hajji. Sai manzo Allah ya ce hajji mabrurin, idan an dace da hajji na ƙwarai. Shine Aisha ta ce, to mu mata hajjin mu shine jihadi, fala ada'ul hajja ba'da idh sami'tu hadha min rasulillah. Tace ni kuwa ba zan daina aikin hajji ba tun da na ji wannan daga bakin manzon Allah. In ji matar shi, kuma wallahi hatta bar duniya ba ta daina zuwa aikin hajji ba. Tun da Annabi ya ce hajji shine jihadin mata, ni ko ba zan daina ba. Kuma gashi abin da Annabi ya faɗa, mafi kyan jihadi shine ma aikin hajji. Hadisin al-Imam Bukhari ya kawo shi a wurare daban-daban, yana babu jihadin nisa'i musamman. Riwayar Aisha ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam sa'alahu nisa'uhu, wannan riwaya Aisha ta ce ai ba ita kaɗai ba ce, matan Annabi suka haɗa kai suka zo ga manzon Allah, mu fa muna da damuwa. Suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'alahu nisa'uhu anil jihadi, suka ce ya Rasulallah, mu ba za a bar mu riƙa zuwa jihadi ba? Kaga wannan ya nuna aikin lada abu ne wanda yake ya kamata kowa ya zage damtse.
Matan annabi yanzu kaga idan mace ta samu kanta a gidan annabi, ko ba matarsa ba ce, ai garanti kawai gani take yar aljanna ce. Amma kaga matansa ba su saki jiki ba, wai cewa suke mu a ba mu dama mu ma mu je jihadin. Kaga kar ka yadda ka ɗauka ka yi aikin da ya ishe ka. Wane kai, babu wanda ya san ma aikin da aka karɓa. Saboda ka kullum ka zama mai sabunta aiki, don baka san aikin naka ko ma ka rusa wanda ya wuce ba. Allah ka tsare mu. Shine sai manzon Allah ya ce ni'mal jihadu alhajju, dan ya kwantar da hankalin matan. Manzon Allah ya ce kai ma dalla da jihadi in dai hajji ne. Kaga ai matan an kwantar da hankalinsu. Ma dalla da jihadi in dai hajji ne. Akwai riwaya ta al-Imam an-Nasa'i, Aisha ta ce qultu, nace ya Rasulullah, ala nakhruju fa nujahidu ma'aka, yanzu ba za mu riƙa fita muna jihadi tare da kai ba? Ka san abin da yasa na maka tambayan nan? Sai ta ce fa inni la ara amalan fil qur'ani, na karanta alqur'ani gaba ɗaya ban ga wani aiki ba afdala min aljihadi, ban ga wani aikin da ya fi jihadi ba. To kaga dai an dawo kan amsar, saboda ake sa al-Imam al-Baihaqi ya kawo mana hadisin Abu Hurairah ya shiru, domin wannan hadisin ya ɗauki bayani mai gamsarwa. Idan kana neman aiki mafi daraja ka yi riko da jihadi. Ta ce na karanta alƙur'ani, kuma tana gaya wa annabi, kaga inda kuskure annabi zai gaya mata. Na karanta alƙur'ani, la ara amalan fil qur'ani afdala min al-jihadi, ban ga wani aiki ba mafi daraja gaba ɗaya karantar alƙur'ani, ban ga aikin da ya kai jihadi ba. Sai manzo Allah ya ce la, ya ce ba haka ba ne, in ji annabi. Zaka ɗauka kamar annabi ya ce a ba haka ba ne, ga amsa. Sai manzo Allah ya mata gyara, haka ɗin ne, wala kunna ahsanul jihadi wa ajmaluhu. Ai idan ma hakan ne, wato qur'ani kab babu aikin da ya kai jihadi, to ai ku mata an ba ku jihadin da yafi kowane armashi, yafi kowane kyau. Sai manzo Allah ya ce jihadin ku hajjul baiti wa hajjun mabrur. Hajji, idan mace ta tafi aikin hajji, in aka dace ta yi hajjin ƙwarai, to ai an gama. To don haka yasa babu shakka da jihadi da hajji suna da alaka. Ya kamata mu san da wannan. Kamar misali kaga a wannan riwaya ta Aisha ma, har ma annabi yana gabatar da hajji akan jihadi, da yake yana magana ne da mata. In ka dubi bayanin Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 3 shafin 382, Ibn Hajar ya ce na'taqidu wa na'lam wa dhalika li kasrati ma yusma'u min fada'ilihi fil kitabi was sunnah. Yace don haka mun kudurta kuma mun sani, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, kamar yadda Aisha ta faɗa, wannan haka yake. Dan dalilai in zaka ciro daga Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah akan cewar wani aiki ya fi daraja na jiki, kai da ka samu jihadi ne. Aiki mafi daraja shine jihadi. To sai manzon Allah ya ce amma kuma duk da haka ga mata aikin hajji yana gaba da shi. Kaga da yake wancan amsa ga maza ne, sai manzon Allah ya ce thumma al-jihadu fi sabilillah thumma al-hajjul mabrur. Amma da aka zo bayani ga mata fa, sai annabi ya jawo hajjin ya zama yana gaban aljihadu. To amma duk da haka, kamar yadda Ibn Hajar yake cewa sammahu jihadan, me yasa Allah ya kira aikin hajji jihadi? Ai annabi kai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira aikin hajji jihadi, dan abin da annabi yake gaya wa matansa, kuna da jihadi mafi kyau mafi armashi. Sai annabi ya kira shi alhajjul mabrur. Me yasa annabi ya kira aikin hajji jihadi? Sai aka ce min mujahadatin nafsi, don wahalan da rai yake sha. Wal muhtaju ilaihi huna kaunuhu ja'ala al-hajj afdal al-jihadi. Ga mata sai annabi ya ce hajji yana gaba. San dalili saboda ai alaƙar da take tsakaninsu akwai wahala. Aikin hajji ba ƙaramar wahala yake da shi ba. In ka dubi zamanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba kamar zamanin mu ba. To wannan kar ka ɗauka wai ya tsaya ga mata, hatta sahabban annabi Muhammad Da suka ji wannan amsa, sai suka ce, to ai ba za a bar mu a baya ba. Sayyiduna Umar yake cewa, shuddur rihala fil hajji fa innahu ahadul jihadaini. Musamman Sayyiduna Umar yake gaya wa mutane, ku sha ɗamara na tafiya aikin hajji, kar ku yi wasa da shi, domin kuwa ɗayan jihadi biyu ne. Kaga Sayyidina Umar ya fahimci abin da annabi yake magana, annabi ya daidaita hajji da jihadi. Sayyidina Umar ya ce, to kar ka yadda ka bar aikin hajji a baya, saboda Allah ya riga ya san za a samu zamanin da jihadi da jiki din zai yi wahala a yi shi, to sai zama Allah ya daidaita mana shi da aikin hajji. Wato inda a ce mun gane, wallahi da yanzu ba za mu daina zuwa aikin hajji ba, saboda darajar da aikin hajji yake da shi wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka al-Imam al-Bukhari musamman ya rataya wannan magana ta Sayyidina Umar, ya kawo ta a babul hajji alar rahali, sai ya kawo magana Sayyidina Umar. Amma idan ka dubi kitabul musannaf na al-Hafiz Abdurrazzaq da kuma Sunan Sa'id ibn Mansur, ta riwayar Abisu bin Rabi'a, wani tabi'i, ya ce ba shakka ya ji Sayyidina Umar yana huɗuba akan mimbarin manzon Allah a garin Madina. Sayyidina Umar yake gaya wa sahabbai, ya ce to kar ku ɗauka idan kun yi ritaya sai ku miƙe ƙafa a zaure. A'a, idza wada'tumus suruja, idan yanzu kun aje sirdin doki, fashuddir rihala, sai ku ɗauko sirdin raƙumi ku tamke. In ji Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Umar ya ce ilal hajji wal umra. Kaga kenan idan kayi ritaya, misali kayi hajjin, ka je jihadi har kana ganin ka gaji, Sayyidina Umar ya ce to kar ka zauna mi ka koma kuma hajji da umra. Sai na Umar ce fa innahu ahadul jihadaini, saboda yana ɗaya daga cikin jihadi biyu. Kaga kenan idan baka iya zuwa jihadi da jikinka, to kai amfani da dukiyarka ta tafiya hajji da umra. In baka iya zuwa hajji fa, kai ta yin umra, kai ta yin umra. Kuma umra ba ta da adadi, kamar yadda manzon Allah yake cewa tabi'u bainal hajji wal umra. Manzon Allah ya ce ku yi ta bin bayan su kawai. Inda za ka zuwa Makka duk sati biyu, wannan kuma falillahi alhamdu. Wannan ya dace da umarnin Allah da na manzon Allah da na Sayyidina Umar. In ka dubi bayanin Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, yana mujallar na 3 shafin 444, ya ce ma'anahu, abin da Sayyidina Umar yake nufi, idza faragtum min al-ghazwi, idan kun gama yaki, fahujju, to ku kama aikin haji, wa'tamiru, ku kama umra. To sai magana sai na Umar ta dace da mu a zamanin yau, tunda a yanzu ba mu tafiya jihadi, me ya kamata mu yi riko da hajji da umra. Ibn Hajar ya ce tasmiyatul hajji jihadan, me yasa aka kira hajji jihadi? Sai ya ce imma min babi taglibi, ko dai saboda rinjayar da shi aka yi, saboda yadda annabi ya gabatar da shi a bayani, au alal haƙiƙa, ko haka ɗin ne. Sai ce kuma babu shakka gaskiya ne. Abin da ya sa annabi ya daidaita jihadi da hajji, jihadun nafsi, saboda zaka yaƙi ranka, zaka yaƙi ranka, domin duk dukiyarka, komai dukiyarka, komai muƙaminka, in ka kai matsayin shugaban ƙasa, idan ka tai umara, wani zai ma dawafi ko kai zaka yi? Kaga dole kai dawafi da kanka, dole kai sa'ayi da kanka. Idan hajjin ne, dole ka tai Arfa, duk inda ake tafiya sai ka je. Kaga an samu mai jihadun nafsi, ka yaƙi ranka, wanda kuma shine jihadi mafi daraja, wanda shi ke samar da tawali'u, ka gane kai ba kowa ba ne. Duk darajar da ka samu, wannan ibtila'i ne, jarabawa ce Allah ya maka, wanda kuma nan gaba Allah zai karɓe. Sai an wayi gari da kai da wanda bai samu ba matsayin ku guda. Saboda ka duk abin da ka tara sai a bar shi a duniya, ka ji an ɗauki mutum a makara ana gawar Alhaji wani ne. Kaga magana ta ƙare ko? To hajji ke sa ka tuna, hajji da umra suke tunatar da kai makomarka, su tunatar da kai ƙarshen al'amarinka. Jihadi yana gaba da shi, saboda haka yasa annabi ya gabatar. Amma me? Saboda in an tafi jihadi, Zaka ga an kashe manyan mutane, an kashe masana, an saboda addinin Allah. Kaga yana sa maka tawali'u. To yanzu da yake babu jihadi fa, me zai iya raya zuciyar musulmi? Wallahi hajji ne da umra. Aikin da jihadi yake ma zuciyar ɗan adam, haka nan aikin hajji yake ma zuciyar ɗan adam. Saboda in ka tafi za ka sa tufafi irin na talaka, ka yi tafiya tare da shi. Wani wurin ma idan an tafi ba za a gane waye mai kuɗi a tsakaninku ba. To don haka yasa Sayyidina Umar yake cewa siddi guda biyu ne, in ji Sayyidina Umar. Kuma ba shi kaɗai ba, Abdullahi bin Mas'ud ma ya faɗa. Abdullahi bin Mas'ud yana yawan faɗa, ya ce inna ma huwa sarjun wa rahalun. Abubuwa guda biyu ne, da siddin doki da na raƙumi. Siddin doki don tafiya jihadi, kar ka ɗauka ya wadatar. Siddin raƙumi don tafiya hajji. To haka sahabbai suka yi tanadi a zamaninsu. Abdullah bin Mas'ud ya ce fasirju fi sabilillah war rahlu fil hajji. Ishe siddi na doki ana tanadinsa ne saboda tafiya yaƙi, amma siddi na raƙumi fa ana tanadinsa ne saboda tafiya aikin hajji. Babu shakka jihadi yana da daraja mai girma, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗaɗa shi ta inda za ko da a ce baka yi ɗauki makami ba, za ka yi jihadi ka samu ladan mutumin da ya ɗauki makami. Don haka Allah ya faɗaɗa shi, ana jihadi da dukiya, ana jihadi da harshe, ana jihadi da jiki. To kaga sai annabi ya faɗi waɗannan abubuwa wanda kuma ya kamata a ce mun kiyaye. Allah ya samu iya. To sai abu na biyu wanda shine ƙa'idar jihadi, kuma shine abu na ƙarshe wanda ya kawo dalili na shida, shine na ƙarshe a wannan babi. Wa hadithu Abdullah bin Abi Aufa, hadisin Abdullah bin Abi Aufa radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda da shi da babansa, don dukkan su sahabban manzon Allah ne. Hadisin fi sahihil Bukhari, hadisin yana sahih Bukhari, yana babu la tatamannu liqa al adu. Kaga duk bayanin da aka yi game da darajar jihadi da falalar mutuwar shahada, to ga ka'idar da manzon Allah yawa musulmai. Mai annabi ya ce? La tatamannu liqa al adu, kar ku riƙa fatan haɗuwa da kafirai a yaƙi. Salawatullahi wa salamuhu alai. Manzon Allah ya ce ku daina fatar yaƙi. Kaga kenan gaba ɗaya ma ba daidai ba ne. Manzon Allah ya ce kar ku riƙa fatar haɗuwa da kafirai a yaƙi. Misali, ai saboda jihadi wata hanya ce ta samun shahada, ta samun gafaran Allah, ta samun falalar da wani ɗan adam ba zai same shi ba in ba annabi ba ne. Amma za ka ɗauka to ai mutum yana iya yi addu'a kenan, Allah kawo yaƙi. Sai annabi ce a'a. Wace addu'a za ka yi? Manzo Allah ya ce sallallahu al'afiya, ku riƙa roƙon Allah zaman lafiya, ku riƙa roƙon Allah zaman lafiya. Babu shakka annabi Muhammad annabin gaskiya ne. In ka dubi tsarin maganganunsa da yadda ya tarbiyyantar da al'ummarsa, kai ka tabbata mutum ne mai hikima. Manzo Allah ce kar ku yi fatan yaƙi, maimakon ku riƙa fata, ba ma addu'a ba, fatar ma kar ka yi, domin fatar mumini da addu'a darajar su guda ne. Fatar mumini, buri na mumini kamar addu'a ce. Ya samu hadisin manzon Allah, idan ka nace ma fatar abu sai a rubuta maka shi. To sai annabi ya bayyana mana ba ma roƙon ba, sai aka kawo maƙura. Maƙura shine fata ta zuciya. Annabi ya ce kar ku yi game da yaƙi, ku daina fata a zukatanku, harshen ku fa in za ku yi addu'a, sallallahu al'afiya wa sallallahu al'afiya, ku riƙa roƙon Allah zaman lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. To sai manzon Allah ya ce fa idza laqitumuhum, amma fa idan kun haɗu da kafiran, kaga kenan kaddara ta yi halinta, ba dai fata kuka yi ba, ba ku roƙa ba, amma Allah ya gama ku. Sai manzon Allah ya ce to fasbiru, yanzu kam sai ku yi haƙuri. Wa'lamu, ku sani, annal jannata tahta zilalis suyufi, ku sani cewa aljanna fa tana ƙarƙashin inuwoyin takubba, inuwoyin takubba. Aljanna tana ƙarƙashin inuwoyin takubba.
Zaka ce aljanna in an ɗaga takobi za a same ta? Abinda ya dace da hadisin da ake cewa aljanna tahta aqdamil ummahati, aljanna tana ƙarƙashin sawayen uwaye, wato aljanna tana ƙarƙashin sawun mahaifiyarka. To yanzu misali inda aka ce daga kafarki inna, ko za mu ga aljanna? Ai ba za ka gani ba ko? Me ake nufi? Wato biyayya ga iyaye hanyar aljanna ce. Saboda haka idan aka ce aljanna tana ƙarƙashin inuwoyin takubba, riƙe takobi a yi yaƙi saboda Allah sababi ne na samun gidan aljanna. To ba shakka wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad, shi ma kansa muttafaqun alai, yana Sahih Bukhari babu karahiyati tamanni liqa'il adu, haka ma al-Imam Muslim babu karahiyati tamanni liqa'il aduwi, sunan babukan da suka yi iri ɗaya. Wal amru bis sabri inda liqa'i, an yi umarni a yi haƙuri idan yaƙin ya kawo kansa, ba wai a gudu ba, haramun ne, amma kuma an hana kai fatan zuwan musiba, zuwan faɗa, zuwan yaƙi. Maimakon haka kai ta roƙon Allah zaman lafiya. Wannan hadisi yana buƙatan sharhi mai tsawo, amma ba mahallinsa ba, shi yasa ya kawo shi a ƙarshe ya nuna maka cewa shi jihadi duk ladarsa annabi ya ce mu daina fatan zuwan shi, amma in ya zo mu yi haƙuri. Wato idan jarabawa ta same mu, mu daina gudu, mu tsaya mu tunkari abin. Me ya sakamakon mu idan mun mutu? Aljanna ce. Saboda haka shi musulmi ya tsaya ya kare mutuncinsa, ya kare jininsa, ya kare iyalinsa, ya kare dukiyarsa. Idan ya yi wannan babu asara, da zai mutu gidan aljanna zai shiga. Saboda haka annabi yake kwaɗaitar da mu ba wai mu guji tashin hankali ba, idan ya kawo kansa mu tunkare shi. Idan an tunkare sai a ga bayan shi. Amma duk sa'ilin da abokin gaba ya bi ka sai ka gudu, sai ya ƙara bin ka. Kuma in dai za a ringa bin ka to komai daɗewa za a cin maka. Yasa ake cewa duk wanda ya gudu a lokacin yaƙi to ya tafi inda yaƙin zai tarar da shi ne. Babu shakka don rayuwa tana cike da jarabawa. Duniya Allah bai batta a zauna lafiya daram daƙam har abada ba. To ibtila'i ne ya zama ka zauna da shiri amma kar kai fata. Allah ya ƙara mana zaman lafiya, ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.